Barkanmu da saduwa a wani sabon shiri na A Madadin Shugaban Ƙasa mako na 13. Shirin da ke kawo muku ayyukan da mataimakin shugaban ƙasa ya aiwatar a kowane mako, wanda ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkar rediyo da yaɗa labarai Rahama Abdulmajid ke kawo muku.
Gaba ta farko wanda za su sanya hannu na yarjejeniya da ya
A madadin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya halarci taron rufe gangamin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Ondo ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, inda a nan ne ya buƙaci dandazon al'ummar jihar da su sake zaɓar gwamna Lucky Aiyedatiwa da mataimakin sa Dr. Olayide Adelami domin dawowa wa'adin mulki na biyu. A cewar sa, suna da kyakkyawan zaton cewa za su ci gaba da inganta ɓangarori da dama a jihar Ondo. A madadin shugaban ƙasa, mataimakin sa Kashim Shettima ya sanar da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta amince da kaddamar da wani sabon shirin jin kai ga mutanen da iftila'i ya ritsa da su a ƙasar nan. Kashim Shettima ya ce shirin zai taimaka wajen amfani da albarkatun cikin gida don magance buƙatun jin kai da ake samu a ƙasar. A madadin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gana da masu masana'antar shirya fina-finai ƙarƙashin jagorancin ministar fasaha da al'adu Hannatu Musawa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sanata Shettima ya jaddada shirin gwamnatin tarayya na ba da cikakken goyon baya domin samun nasara a shirin nan na bayar da lambar yabo ta duniya mafi kololuwa a ɓangaren shirya fina-finai ta Oscar da zai baiwa Najeriya damar samo hannun jari da ya kai dala miliyan 618 domin bunƙasa ɓangaren harkokin fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire. A madadin shugaban ƙasa, mataimakin sa Kashim Shettima ya raka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen jana'izar marigayi tsohon babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Abiodun Taoreed Lagbaja. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana Taoreed a matsayin mutumin da ya zama manuniyar irin nagartar jagoranci a cikin aikin soji, har ma ya karrama shi da lambar yabo ta CFR. A madadin shugaban ƙasa, Kashim Shettima ya jaddada cewa duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasar nan, tattalin arzikin ƙasar na kan hanyar da zai kawo ci gaba mai ɗorewa saboda manufofin shugaba Tinubu na sauye-sauyen tattalin arziki. Ya bayyana wasu daga cikin cigaban da aka samu kawo yanzu da suka haɗar da haƙo ɗanyen mai da ya kai ganga miliyan 1.800 a kowace rana. Duk dai a wani taro na wuni guda da ya halarta a babban birnin tarayya Abuja ranar Asabar. Domin sanin faɗi tashin da shugaban ƙasa ke don farfaɗo da Najeriya, ku kasance da shirin A Madadin Shugaban Ƙasa a kowane mako.